A ainihin review kuma, abinda za mu duba shine saka comment a cikin Microsoft Office Excel. Misali, wannan Suleiman da yake da 2000, a transport yake da 0. Misali, kowa ga shi yana da shi. Misali, ina so in sa reason me yasa nan yake 0 ba a sa mai ba, yadda ko da wani ya zo still ba sai ya tsaya yana wannan ba, ya san direct ga dalilin da yasa ya zama a 0. Tunda main aiki na kwamfuta shine ta sauƙaƙa bayanai da wuri yadda za a fuskance su cikin sauƙi. Zan iya zuwa nan a under review in sa new comment. Ga gashi, wannan sunan kwamfuta na kenan. Misali, zan sa yanda ya zama ba shi da transport. Zan iya zuwa nan in sa an ba shi kyautar mota ta kamfani. Na gama, gashi na ɗauke. To, duk wanda ya zo nan wurin, ainihin wannan ɗan alamun jan yana gwada mai akwai alamun ainihin note a wurin, akwai wani ɗan comment da aka yi na ainihin datan da aka sa a wurin. Za ga in ka zo nan, ka ga shi ina clicking daidai setting red ɗin nan, ya kawo min ainihin comment ɗin da yake ainihin cikin cells ɗin. Gashi yana kawowa. Misali, wannan ma da aka ba shi 2 3, zan iya zuwa misali new comment misal inda aka yi yafi na kowa yawa. Misali, iya sa yana zuwa daga gari mai nisa. Ta gashi a gama clicking outside, kaga shi ma in ya ga me yasa wani 1000, wani 700, wannan nashi kuma yayi yawa. To, kana zuwa kan shi zai baka ainihin comment na wani ƙarin bayani a kan ainihin cikin wannan cell da yake na Microsoft Office Excel.